Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu yau taƙaitaccen bayani nake da shi akan kuka da yanda ake amfani da ita ta ɓangaren kiwon lafiya. Ganyenta yana da kalar amfaninsa, haka shi ma sassaƙinta yana da kalar amfanin da yake da shi. Game da mutumin da yake fama da matsalar ulcer, wato gyambon ciki da Hausa, mutanen Nijar su ce istoma. Ulcer tana da illa kala-kala, ba sai na yi bayani akan ulcer ba domin duk wanda yake da ita ya san ta, ya san kuma irin yadda take masa. Hanya mafi sauƙi domin kawar da ulcer, a samu garin kuka. Garin kuka, kuka dai wacce ake kaɗawa a yi miya, garinta sai a kwaɓa da ruwa, a ɗan duddunƙula shi dunƙule-dunƙule gwargwadon yadda za a iya haɗewa. Amma ba ina nufin a kwaɓa a dunƙula a ajiye har ya bushe ba. In ka je haɗiya, bayan ya bushe zai iya kakkartan ma maƙogwaro, ka ga ba laifina ba ne ba. Sabida haka sanda za a haɗiya sannan ake duddunƙula shi ya zama da laushinsa na jiƙuwa, sai mutum ya haɗiya. Ɗan dunƙule ɗaya, duk dunƙule ɗaya adadinsa kar ya wuce cikin cokalin shayi, teaspoon, wato ƙaramin cokali kenan. Kamar yanzu da azumi yake tunkaro mu, waɗanda suke fama da ulcer ba za su iya yin azumi ba. To a gwada wannan kafin azumi, insha Allahu in azumi ya zo za ku yi azumin ku salin alin da ikon Allah. Sai a dunƙula a haɗiyi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Insha Allahu za a samu sauƙi game da ulcer cikin yardar Allah. Sannan bayan an daka kuka, an daka ganyen, an tankaɗe, akwai wani tsaki wanda ake fitarwa. Wannan tsaki ba zubar da shi ake ba, domin ana turare da shi tare da ƙaron farar ƙaya domin korar shaiɗanu. Kamar mutumin da yake fama da matsalar jinni, to sai a nemi ƙaran farar ƙaya. Ko da irin jinnin nan ne da suke sa mutum ya yanki jiki ya faɗi. In dai an tabbatar jinni ne yake kada mutum, ba wai matsala ce daga ƙwaƙwalwa ko kuma shaye-shaye ba. To insha Allahu aka ɗauki wannan ana turarawa mutum, za a samu sauƙi a rabu da matsalar cikin yardar Allah. Haka kuma sassaƙin kuka shi ma ana amfani da shi ta ɓangaren abin da ya shafi maganin jinni da maganin sihiri da dai makamantan haka. Shi kuma ana haɗa sassaƙin kuka ne da sassaƙin ciɗiya. Idan aka yi amfani da su ta wannan ɓangaren za a samu abin da ake so in Allah ya so ya yarda. Wannan taƙaitaccen bayani kenan, amma amfanin kuka da zan tsaya ina jerowa ya fi guda 100 wanda na sani. Sai dai kawai in faɗi ɗan abin da ya sawwaƙa sabida lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.